Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya tare da ni Zara Bashir Hassan daga Natija Online TV. Gwamnatin tarayya ta biya bashin fansho na sama da naira biliyan 39 ga tsoffin ma'aikatan kamfanin Nitel, PHCN da wasu bankuna. An bayyana cewa biyan bashin na daga cikin cika alkawarin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na tabbatar da jin daɗin masu ritaya tare da warware matsalolin bashin fansho da aka gada daga tsohuwar gwamnati. A cewar Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato FAO, Hukumar Abinci ta Duniya WFP, da hasashen Cadre Harmonies, ana sa ran kimanin mutum miliyan 34.7 ne a Najeriya za su fuskanci ƙarancin abinci shekarar 2026. Idan aka yi la'akari da cewa yawan al'ummar Najeriya ya haura miliyan 230, wannan na nufin kusan kashi 15 a cikin ɗari na al'ummar ƙasar ne za su fuskanci matsalar, ba kashi 80 ba a cikin ɗari. An ceto mutane biyu daga dajin Gwamnare a jihar Bauchi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta samu nasarar ceto mutum biyu da aka yi garkuwa da su daga dajin Gwamnare da ke ƙaramar hukumar Ningi a wani samamen haɗin gwiwa da jami'an tsaro domin daƙile ayyukan masu garkuwa da mutane a yankin. Rundunar ta tabbatar da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike da kuma farauto waɗanda ake zargi da hannu a al'amarin domin gurfanar da su a gaban shari'a. NNPC ta fara tantance yarjejeniyar haɗin gwiwa da kamfanonin matatar man fetur na ƙasar Sin. Kamfanin man fetur na Najeriya, wato NNPC, ya fara tantance yiwuwar ƙulla yarjejeniyar haɗin gwiwa da wasu kamfanonin ƙasar Sin. Manufar wannan haɗin gwiwa ita ce tabbatar da cewa matatun man sun koma aiki yadda ya kamata tare da samar da riba da kuma gudanar da ayyukansu ba tare da dogaro da tallafin gwamnati ba. NNPC ta bayyana cewa ana ci gaba da nazari kan shirin domin tabbatar da cewa duk wata yarjejeniya za ta amfani Najeriya da kuma inganta ɓangaren tace mai a ƙasar. Masu safarar makamai a Katsina sun samu hukuncin ɗaurin fiye da shekara 20 a gidan yari. An yankewa wasu mutane biyu da ake zargi da safarar makamai a jihar Katsina hukuncin ɗaurin fiye da shekara 20 bayan kotu ta same su da laifuka da suka shafi ta'addanci. Hukumomi sun bayyana cewa hukuncin yana nuna ƙudurin gwamnatin Najeriya na ci gaba da yaƙi da ta'addanci da kuma daƙile safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Ana sa ran wannan mataki zai fara ƙarfafa yunƙurin jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a ƙasar. Ƙarshen labarin kenan, sunana Zara Bashir Hassan daga Natija Online TV.